Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka domin ci gaba da wannan shiri na tsarin tattalin arziki na Musulunci da hada-hadar kasuwanci a Musulunci. Alhamdulillahi, a wancan shiri da ya gabata mun koro bayanai akan yadda tsarin ya bambanta da tsarin Nasara, ko tsarin da zaka ce conventional economic system, ta hanyar muka kawo misalan cewa shin ma wai akwai buƙatar wannan tsari tunda dai ga conventional ana ta amfani da shi, ko kuwa babu ma buƙata? To haƙiƙa mun nuna cewa akwai buƙata zuwa tsarin tattalin arziki domin sun sha bamban tun a wajen falsafarsu da manufofin da suke so su cimma da kuma wasu abubuwa da suka tabbata a tsari na addinin Musulunci. Mun nuna cewa akwai a cikin tsari na Musulunci akwai Allahu wanda shine Ar-Razzaqu, wanda babu shi a tsari na Bature na Nasara. Ba za ka ji ana maganar a tattalin arziki a ce akwai Allahu wanda shi ke bayarwa ba, wanda shi ne za a sallamawa, kuma shi baya buƙatar komai, sai dai shi ana buƙatuwa zuwa gare shi. Sannan mun nuna cewa ɗan adam khalifa ne wanda aka ba shi amana ya tafi da albarkatu ta yanda za su yalwata su wadaci kowa daidai gwargwado, kuma Allah shi ya ba wa kowa, amma ɗan adam shi zai kula da wasu abubuwa domin a tabbatar an yi adalci. To wannan dai shi yake nuna cewa akwai buƙatuwa zuwa wannan tsari na tattalin arziki na Musulunci, tunda kuma akwai hani daga Ƙur'ani da Sunna akan wasu mu'amaloli kamar mu'amala da riba, kamar mu'amala da sayar da abubuwa da suka haramta irin su alhanzir da giya da makamantansu. To kenan akwai buƙatar tsari na tattalin arziki a ilmance da kuma a aiwace, wato theory and practice, wanda kuma a kansa muke. Za mu ci gaba domin mu nuna wato shin wannan tsarin na Musuluncin ya yake ne, me nature sa, me scope ɗinsa, wato yaya shirye-shiryensa yake, ina ne iyakarsa, sannan kuma menene ƙa'idojinsa. Idan muka ɗauki nature sa, za mu ce tsari ne wanda ya zo domin ya kafa adalci, kuma yana shiga kowane gida, yana haska kowane gida da kuma kowane mutum, domin dukkanin ɗan adam da Allah ya halicce shi, to mas'uliyarsa tana kansa. Za a fara ne ta kan karan kanka, sannan kuma a buɗa shi zuwa ga al'umma, sannan kuma ya shafi kowa da kowa. Misali, neman halak haƙƙi ne na mutum. Ka tashi ka nemi halak ɗinka domin ka ciyar da iyalanka, ka ciyar da kanka, ka ciyar da iyalanka, kuma har ka samu ka taimaki wani ma. To kaga wannan tsari ne wanda kai aka yi wa umarni, kuma wajibi ne ka tashi ka yi wannan umarni da aka yi. Sannan kuma yana da ƙa'idoji irin su principles ɗin da na faɗa, shine shin menene principle ɗin shi, ta ya za a bambance shi da waninsa? Idan ka ɗau principle na farko, shine principle na adalci, justice and benevolence. Idan muka ɗauki kowace Juma'a, za ka ga malamai suna mana, idan aka yi huɗuba za ka ji an rufe da ayan nan da take cewa inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wato Ubangiji yana umarni da adalci da ihsani, kuma yana hani da zalunci, wa yanha 'anil fahsha da alfahsha da zalunci, kuma yana kira da ku taimaki na kusa, zuwa ƙarshen aya, domin duk ku tuna. Wato sai malamai suka ce waɗannan principle ƙa'idoji ne manya-manya, musamman adalci, ya amuru bil adli. To kuma bayan adalcin bai tsaya a nan ba, sai ya goya shi da ihsani. Domin ka tsaya a adalci, wani yanayin in adalci kai, to wani fa ba zai sha ba. Idan muka tuna karatun baya cewa tsarin Nasara wanda aka ce survival of the fittest, shikenan ko da ka wa mutane adalci, wani yana da rauni. To in adalci kai ka ce ka ba da awa 1 kowa ya isa guri kaza, to wani fa mai rauni ne bai isa a awa 1, to sai ka haɗa da ihsani. To shi sai ka kawo abin hawa da zai ɗauke shi a guje ya kai shi. Wannan shine benevolence.
Wannan haka tsarin musulunci yake. Duk wanda ya gaza to shi sai a tallafa masa. To wannan shine yake kula da masu rauni, wato gajiyayyu, masu larura. In kana maganan masu buƙata ta musamman, to babu wani addini ko tsari da ya adalci irin wannan. Adalci kaɗai bai isa, sai an haɗa da ihsani. Shi sa wannan ayar ta zo tare da adalci da ihsani. To amma ba a ma tsaya a nan ba, sai aka ce wayanha anil fahsha'i, yana yin hani ga alfahsha. Malamai sun yi bayani akan alfahsha, duk wani abu munkari, duk wani abu haramun, ko a kasuwanci ne ko a mu'amala ne, alfahsha ne. To domin in kai adalci kaɗai, adalcin ma ba zai tabbata ba sai ba a aikata waɗancan alfasha ɗin. Idan ana cin riba, to adalci zai wahala ya tabbata, domin riba tana ɗaukowa ne daga masu rauni ta mai da shi zuwa ga masu ƙarfi. Amma adalci shi kuma kaman zakka, ita kuma tana ɗaukowa ne daga masu ƙarfi ta da shi zuwa gun masu rauni. To an ji waɗannan ƙa'idoji biyu, ga kuma waɗancan hani ɗin wanda suke taimakawa ƙa'idojin, a adalci da kyautayi, sannan ga hana zalunci, ga hana alfasha, suna taimakawa waɗancan, ana cewa suna enforcing ɗinsu ne, domin su ne za su tabbatar cewa eh, an samu adalcin, an samu kyautayi, an kula da na kusa da wato dangi a cikin tafiya ta tsarin tattalin arziki. Sannan sai mu tafi ga wasu principle ɗin, kaman tsari na ta'awun, shine na taimakekeniya, na taimakon juna. A wata aya ta ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Wato ku yi taimakekeniya akan abin da yake na bin Allah da biyayya gare shi, abubuwan da zai yarda da su, albirra wattaqwa da kuma tsoron shi. Amma kada ku yi taimakekeniya a alal ithmi wal udwan, duk wani saɓo da kuma wani abu wal udwan wanda yake na gaba da haɗa faɗa, to kada ku yi taimakekeniya akan wannan. To kaga kenan idan muka yi riƙo da waɗannan, su ne tsari na tattalin arzikin musulunci na zamantakewa na rayuwa. To kenan duk wani abu da zai haɓaka rayuwarmu da tattalin arzikinmu, at-ta'awun, za ka ji ana wasu kamfanoni ko wasu ƙungiyoyi sun kafa sunansu da suna at-ta'awun, wato mu taimaki juna. Sun haɗu suna duba me buƙatun junanmu, me wannan yake so, me wannan yake so, a taimaki wannan mana, a yi abu kaza. Suna umarni dai da kyakkyawa a cikin tafiyarsu, suna kuma taimakekeniya. To wannan tsarin shine zalla madarar tsarin tattalin arziki na musulunci. Duk inda babu taimakekeniya, babu haɗaka, babu haɗin gwiwa, to gaskiya an sauka daga tsari na tattalin arzikin musulunci, kuma komawa zuwa gare shi shine zai haifar da ɗa mai idanu, kuma shine zai bayar da wannan tsarin na tattalin arzikin musulunci. Kamar yadda na faɗa a baya, ba wai tsarin kawai yana nufin tsarin jari hujja a cire riba ba a kuma sa zakka. Ko da an kawo, to akwai irin su wannan taimakekeniya da kula da juna da son juna da duk wani abu wanda zai haɗa kan al'umma. Kuma tattalin arziki yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da nan da nan za su haɗe kan al'umma, kaga an samu abin da ake so. Sannan akwai wani principle mai muhimmanci, wato ƙa'ida, shine tsari na moderation, tsari na wato tsakaitawa. Tsakaitawa, kamar yadda a baya na ɗan ba da misali, shine ko abinci ne akwai tarbiyya ta mutum in zai ci ba sai ya cika cikinsa tab ba. Saboda me? Saboda koyi zuwa wannan tsakaitawa. To shi wannan principle, wannan ƙa'ida za ta iya shiga cikin kusan komai na rayuwarmu a tattalin arziki. Idan riba ce, ba sai ka ƙalƙale ta ba. Idan wato wani abu ne na samu ko jin daɗinka, ba sai ka ƙalƙale ba, kana kula da wane bai samu ba, bari in taimake shi. Wato yana rage son zuciya, yana shi sa Ubangiji yake umarni da cewa ku bayar, domin yana rage, yana cire rowa daga cikin zukatanku idan kuna bayarwa. Gashi kuna so amma kuna bayarwa, to wannan yana cire rowa, kuma ita rowa matsala ce a rayuwar musulmai da kuma rayuwar tattalin arziki ta musulunci.
Kamar yadda muka fara bayani, shi wannan tsari na tsakaitawa ƙa'ida ce mai tsada wadda idan muka yi riƙo da ita a duk inda muka samu kanmu, insha Allahu za ka ga ana samun abin da wanda ake ta nema, wannan equilibrium ɗin da na faɗa a baya, wato daidaito wanda mai ɗan kallo, mai kallo, mai wasa lafiya, ɗan kallo lafiya, kowa yana jin daɗi, mai siya da mai siyarwa kowa yana jin daɗi, saboda an yi moderation. Idan kana sai da kaya, ba sai ka ƙarƙare ribar ka ta zama highest riba ba wacce tafi kowacce, kana sassautawa, kana kula cewa a cikin masu siyan kayanka akwai mabuƙata, akwai masu rauni, kana sauko da farashi domin taimakon wanda ba shi da shi don ya samu ya biya buƙatar shi. Waɗannan ayyuka ba wahalar aiwatarwa gare su ba, ma'ana da ka yi su to wannan ya nuna kenan kana kan wannan tsarin. Ga su dai a ilmance, abin da ya rage shine aiwatarwa. Kuma alhamdulillahi wasu ɗaiɗaiku mutane wasu na aiki da wannan ƙa'ida ta moderation, ta daidaita al'amura, ba sai sun ƙure shi ta yanda sai ana tsitsi ana shan wahala. Kaga mutum yana da kaya da store misali na kayan abinci, jama'a na tsitsi ana kuka, amma yana ana storekeeper yana a fito a siyar, ya ce ɗan jira dai su ɗan ƙara tsada. To wace tsada yake so? Wato sai kowa ya jigata, kowa ya wahala, da ya fito a sayar da shi ya samu riba maɗuɗiya, ya je ya lissafa lambobi, ya ƙara kwanta yana bacci. To waɗannan matsaloli ne kuma ba su dace da tsari na tattalin arziki na musulunci ba. Sannan akwai wata ƙa'ida, ita ce tsari na takaful, shine na taimakekeniya. Ta bambanta da ta'awun. Ita takaful kaman garanti ne, taimakon juna, wannan ya gaza mu haɗu mu taimaki junanmu, ko mu saka wani asusu idan ɗaya daga cikinmu ya samu matsala, misali muna kasuwanci, mu taimaka mishi. Karyewar jari za a iya ɗorawa ta takaful, gobara za a iya amfani da takaful a yi maganin wannan gobara, da duk wani tsautsayi da zai iya faruwa. In dai matsawon mutum yana cikin al'ummar musulmi kuma ana amfani da waɗannan ƙa'idojin, to insha Allahu ko me zai zo masa zai zo masa da sauƙi, saboda akwai wannan tsari na takaful, na taimakekeniya, na jin ƙai, ta yanda duk abin da misali mu ce mu yi asusu na ba da gudunmawa na misali 1,000 duk sati ko duk wata, wannan 1,000 na bashi ne a tabarru'at, sadaka ne, bana buƙatar a damun da ita. Kawai muna ta tarawa, wataƙila ma a dinga juya su idan ɗaya daga cikinmu ya samu wata matsala. Wannan tsari 'yan kasuwa na ko'ina, masu sana'o'i na ko'ina za su iya yin amfani da shi, ba shi da wani wahala. Abin da ake nema amana, a samu mai amana, a dinga haɗawa, a dinga gudanarwa. Idan abu ya faru na gaskiya a ɗauka, ko da kuɗin za a ɗauka gaba ɗaya, a ɗauka a bayar, a ci gaba. Kuma sai ka ga Allah yana sanya albarka a cikin wannan sana'o'i naku, yana kuma tsare ku daga duk wasu fitintunu da musibu, saboda kun yi koyi da littafin shi kuma kun bi tsari na addinin musulunci. To haka nan dai waɗannan tsare-tsare suke na tattalin arziki na musulunci. Waɗannan su ne jigo wanda na faɗa. Akwai wasu masu goya musu irin su shine faɗin gaskiya. Misali duk mu'amalar da za a yi ya zama a buɗe take, babu ƙumbiya-ƙumbiya. Shine wannan za ka ga wasu tsarikan, misali za a zo da wasu contract wanda za a zo baka gane ma me ake cewa ba, sai dai kawai a ce rattaba hannu. Da ka rattaba hannu to ka sai da kanka, ko me ya faru baka da wani abu da za ka ce. To shi wannan tsarin na musulunci, kafin ka sa hannu sai an tabbatar ka fahimci me ka sa hannu, saboda transparency. Idan aka samu riba, an san ribar nawa ce, kuma an san ina za ta tafi, an san kuma yadda za a raba ta. To wannan tsari ana ce mai transparency a turanci, a Hausa kuma shine komai a buɗe. Sannan akwai tsari na accountability.
Shine na faɗaɗa sanar da duk abin da ke gudana, lissafe-lissafe na adalci ba tare da son zuciya ba, wanda a wannan lissafin mutum yana sane da cewa to ai accountability ɗinsa da yake ba wai ga ɗan adam kaɗai yasa yake yi ba, a'a, yana tuno mahaliccin shi, saboda farko mahaliccin shi shine zai tambaye shi, sannan ɗan adam ya zo ya tambaye shi. Wannan hawa biyu kenan, saɓanin tsarin Bature wanda yake na accountability ga waɗanda suke da kuɗi a cikin harkar da ake yi, su kawai za ka yi wa bayani, in ka yi shi kenan, babu wani ƙudurin cewa akwai Allah yana ganin ka, ko kuma shi ma za ka yi wataran za ka yi bayani akan me ya gudana. To su a wancan tsarin babu. Saboda haka idan za ka iya a wancan tsari nasu, in dai za ka iya sanin yadda za ka gyaggyara abubuwa, ka fitar da data da bayanai, ka gamsar da masu saurare ko kuma waɗanda suke da ruwa da tsaki, in dai za ka iya ka fitar da kanka, to you are accountable to stakeholders, ba tare da tunani cewa akwai accountable to Allah ba. To wannan kaga akwai bambanci sosai, wanda a na Musulunci farko mutum yana yin abu ne lillah, saboda Allah. Duk abin da za ka yi ka san cewa Allah yana ganin ka, kuma in ma kai baka ganin shi, shi yana ganin ka, kuma ka san wataran za ka yi bayani a gaban shi akan abin da duk ka aiwatar. To wannan tsari kaga ba ƙaramin bambanci ne ba tsakaninsa da tsarin da kawai aka ce ga supervisor shi kawai za ka yi wa bayani ko ka ba da rahoto a rubuce ba tare da ƙudurce cewa akwai wani supreme being, wato Allah, wanda za ka tsaya gaban shi ka yi jawabi. To waɗannan abubuwa idan an fahimce su, na farko an sami ilimin, na biyu za su saisaita tunanin mutane su san cewa ok, a to fa abin nan fa ba abin yi ba ne, in akwai wani cuwa-cuwa ko akwai rashin gaskiya, to fa ko an yi rashin gaskiya a nan an tsira, to fa ran gobe ƙiyama ba za a tsira ba. To wannan zai sa mutane su dawo cikin hayyacinsu. Duk waɗannan matsaloli da ka ji ana faɗa, irin su na rashin gaskiya, irin su na cin amanar ƙasa, irin su na corruption, wanda ga su nan in aka tambayi mutum faɗi matsala ɗaya guda da ke damun al'umma irin tamu, a'a a Najeriya ne, a'a a Ghana ne, a'a a Nijar, ƙasashen musulmai da wanda ba musulmai ba, za ka ga cewa wanda muke tasowa babban matsala shine rashin amana, corruption, cin hanci da rashawa na manya-manya. Ka ji mutum ya ɗauki kuɗin da zai har ya mutu ko rabinsu ko kwatansu ba zai ma iya kai, har danginsa su ƙare a tsawon shekaru 100 ba za su iya cinye wannan ba, amma ya ɗauka bai ma san me zai da su ba. To tsarin tattalin arzikin Musulunci bai yadda da wannan ba, ya yi kuma yi hani a kansa, kuma ya kawo makwafinsa, shine a tsaya a yi gaskiya, a yi adalci domin a gudu tare a tsira tare. To idan muka taƙaita wannan na nature da ƙa'idojin na shi tsarin wannan Musuluncin, muka ɗan shiga kaɗan zuwa ga gudunmawar alaƙar ɗaiɗaiku da gwamnati, cewa to idan mutane ba sa yin gaskiya ya za a yi? Shin akwai wani abu da zai biyo ba? Eh, akwai. A tsarin tattalin arzikin Musulunci akwai hukuma wacce za ta yi, wanda a ainihin tarihin ya nuna akwai Hisba. Hisba da kaji ana faɗan Hisba, ba aikinsu ne kaɗai wai tsayawa a titi suna ba da hannu ba, ba aikinsu ne kaɗai zuwa gurin taron da ake yin baɗala wanda shari'a ba ta yadda da shi ba. A'a, aikin 'yan Hisba na asali shine su tsaya su kula da abin da ake yi a kasuwa, a tabbatar ana yi wa masu awo, masu aunarwa suna yin adalci ga masu auna, babu zalunci, babu algishi, babu canja kaya da canja kwali da wasu abubuwa wanda ga sunan yanzu sun faru, suna ta faruwa a cikin wannan al'umma tamu. To kenan jiha, role of the state shine ta samar da hukuma da za ta dinga checkmating, da za ta dinga bibiya akan waɗannan abubuwa na mu'amala ta Musulunci domin a tabbatar an yi wa kowa adalci, wanda adalcin nan ƙa'ida ce wacce already muka shimfiɗa cewa in an bi ta ana bin tsarin, in aka kauce mata an sauka daga tsarin.
To waɗannan tsari, tanade-tanade, idan ka haɗa su da na Bature, za ka ga su ma kamar akwai wasu kamar hukumomi da suke kula da contract da tabbatar cewa ana yi wa juna adalci, amma saboda principle ɗin sun bambanta, to sakamakon ma zai bambanta. To waɗannan na Musulunci su haka suke, tun daga principle ɗin tare suke tafiya har zuwa ga result ɗin, natijar wacce shine ɗaiɗaikunmu kowa ya samu rabauta duniya da lahira. To duba da lokaci, ina ga insha Allahu za mu ci gaba da fito da waɗannan tsare-tsare da bambance-bambance tsakanin tsarin tattalin arziki na Musulunci da hada-hadar kasuwanci da kuma na Bature ko kuma na duniyar yamma, wanda da yawa mutane ana amfani da shi, wani an sani, wani ba a sani ba, kuma wasunsu sun saɓa addinin Musulunci. Insha Allahu za mu ci gaba a shiri na gaba da faɗakar da 'yan uwa domin mu amfana kuma mu gudu tare mu tsira tare. A nan nake taƙaitawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.